وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Sun yi rantsuwa wato ainihin jahada aimanihim, mutukar rantsuwansu, billahi da Ubangiji, mutukar rantsuwa ta su, da in ja'atuhum ayatun, idan wata aya ta zo masu daga abin da suka kirkira, la yu'minanna biha, sa ba da gaskiya da ita. Walce ne da su, innamal ayatu, hakika ayoyi, inda Allah, a wurin Allah suke. Fama yushirukum, wane ne yake sanar da ku ko yake ganar da ku cewa annaha idza ja'at, da ayat za ta zo ma la yu'minuna, ba za su yi imanin ba? To.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wato ainihin muna jujjuya zuciyoyinsu wa absarahum, da gannansu, kama lam yuminu bihi awwala marra, kamar yadda ba su yi imani da shi ba tun farko. Muna rabuwa da su ko muna barin su fi dugwanihim, a cikin wato shishigin su ko batan su, ya amahuna, suna ta magagi.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
To, Allah ta'ala ya ce, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da cewa mun saukarwa mutanen Makka da mala'iku, ko kuma muka tashi matattu, wa kallamahumul mauta, matattu suka yi zance da su, wa hasharna alaihim kulla shay'in qibala, muka tara musu kowane abu suka gan shi gani na ido, ko kuma a ce kowane abu ba su labarin lahira, ma kanu liyu'minu, ba za su ba da gaskiya ba, illa an yasha Allah, sai dai idan Allah ya yi nufin imanin nasu, walakin na aksarahum yajhalun, sai dai yawa yawan su sun jahilci wato al'amarin ayoyin Alqur'ani. Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Haka nan wato ainihin ja'alna li kulli nabiyyin aduwa, mun sanya kowane annabi makiyi da yi fama da shi. Makiyan nan daga cikinsu akwai shayatinal insi, shaidanin mutane. Ashe kaga shaidanin mutane hakika ne, ba kamanni ba ne.
Allahu akbar.
Shaidanin mutum kuwa shine wanda duk zai kira ka kaucewa hanyar Allah, to shi da shaidan iblis duk ɗaya ne. Shayatin al-ins, shaidanin mutane, wal jinni, da shaidanin aljannu. Wato shaidanin insi shine wanda zai ce zo mu tuna, haka ma shaidanin jinni shine wanda zai kautar da kai shi ma akan hanyar Ubangiji. Shine ya ce shaidanin mutane da aljannu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, da shahinsu yake yin muswasi ya zuwa shashi, ga abin da suke yin muswasi, zukhrufal qawli, wato juyayyen magana, suna yin takururan dan su ruɗi mutane. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, Da Ubangijinka ya so da ba su aikata hakan ba, domin sai kare sai ana su. Bazarhum, ƙyale su, wa ma yaftaruna, da su da abin da suke kirkira, sakamakon su yana nan a wajen Ubangiji. Ai ka ƙyale kafirai da kirkire kirkiran su, wato daga abin da aka zayyana musu. Na'am.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
To wane ne yake sauraron shayaɗinul insi, ko kuma wane ne yake sauraron shayaɗinul jinni? Ga su su ne. Wala tasdi afidatul ladzina la yu'minun, zuciyoyin waɗanda ba su da imani su ne suke karkata ya zuwa shayaɗinul insi ko kuma shayaɗinul jinni, ba su yi imani da lahira ba. Waliyarduhu, dan su yadda da su, li anfusihim, ga kawunansu, dan su kuma tsururuci ma hum muqtarifuna, suna sa su tsururuci tsururucin zunubi kamar yadda su ma aikin su tsururucin zunubi. To shi kenan, Allah kiyashe mu.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
To afa ghayra Allahi abtagi, ce ne da su yanzu wani Allah zan buƙata ya zama hakaman mai hukunci? Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitab, alhali Allah shine wanda ya saukar da littafi gare ku mufassalan, wanda yake mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wallazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi daga malaman Yahudu ko Nasara, ya'lamuna, sun sani, annahu, cewa Qur'ani, munazzalun min rabbika, an saukar da shi ne daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya, domin tun kafin saukarsa sun karanta ka a cikin littattafansu at-Taurat wal Injil. Fala takunanna, kada ka zamo, minal mumtarina, daga masu shakka a cikin al'amarin Alqur'ani.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Kalmar Ubangijinka, duk abin da Allah ta'ala ya zance da shi a littafinsa, to ya cika sidkan gaskiya, wa adlan, kuma a ainihin daidai ne a cikin hukunce-hukunce, hukunci ne na adalci, duk hukuncin da yake cikinsa hukuncin adalci ne. La mubaddila li kalimati, ba wani wanda zai canja kalmomin Allah bi taharifi, da juya ta ko da tauye ta ko da ƙara ta. Wa huwa sami, Allah shine mai jin komai, al-alim, wanda yake masanin komai. Na'am.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Na'am. Idan ka bi yawancin wanda yake ban ƙasa cikinta, wato na daga kuffaru, kafirai ko jahilai, ko kuma masu biye-biyen soye-soyen zuciya, to in ka bi yawancinsu za su ɓadda kai an sabilillah, a gurin tafarkin Ubangiji. Ba komai suke bi ba illa zanna, sai zace-zace, wato ainihin wanda suke yi. Wa in hum, su ba su kasance komai ba, ko ba komai suke yi ba, illa ya suna, sai dai suna karyace-karyace ne kullum.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Hakika Ubangijinka shine ya fi kowa sanin man yadhillu an sabili, wanda yake bacewa a bulan tafarkinsa, Shine ya fi kowa sani kuma bil muhtadina, da mutanen da suke shirya ga biyar tafarkinsa. Na'am. Ya fi kowa sani kuma bil muhtadina, da mutanen da suke shirya ga biyar tafarkinsa. Na'am.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Ku ci daga dukkan abin da aka yanka aka ambaci sunan Allah alaihi a kansa, ana nufin yanka ne, kuma zubiha ala ismihi faqat, wanda aka yanka akan sunan Allah.
Na'am.
In kuntum bi ayatihi, in kun kasance wato muminina masu imani ne bi ayatihi da ayoyin Ubangiji. Na'am.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Na'am. Na'am. Menene zai hana ku ku ci, wato Allah ta kulu mimma zikra smullahi alai, me zai hana ku ci abin da aka yanka shi da ambatan sunan Allah, alhali ku Allah ta'ala ya rarrabe muku abin da yake haramun a gare ku a cikin sura ta gaba, illa ma turintum, sai dai abin da kuka bukatu ilaihi zuwa gare shi a yayin jin yunwa. Wa inna kasiran, hakika yawa yawa, la yudilluna, suna batar da mutane bi ahwa'ihim, da soye-soyen zuciya ta su, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wato ba tare da ilimin da suka dogara da shi ba. Inna rabbaka huwa a'lam, hakika Ubangijinka masani ne bil mu'tadina, da masu ƙetare iyakar wato shari'a ta sa, ko su canja halal su mai da shi haram, ko su canja haram su mai da shi halal, ko kuma su haramta abin da Allah bai haramta ba, ko su halalta abin da Allah bai halalta ba. Na'am.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Ku bar zahirar ismi, sako na sarari, wa batina, da sako na ɓoye, ku bar su. Innal ladhina yaksibuna al-isma, kaga waɗanda suke tsururutar sako na sararin da na ɓoyan, sai zauna bima kanu yaktarifun, za a saka musu da sakamakon abin da suke tsururuta na aikin sako. Na'am.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Kadda ku ci abin da ba a yanka shi bisa ambatan sunan Allah ba, kada ku ci shi. Wa innahu, yin haka, ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba, ko an yanka shi ba tare da ambatan sunan Allah ba, to la fiskun, wannan fita ce daga biyar Ubangiji. Wa inna shayatina, hakika shaydanu na mutane ne ko na aljannu, la yuhuna, suna yin muswasi ila awliyaihim, ya zuwa ainihin abokansu kafirai, ba dan komai ba ne jadilukum, dan su jayayya da ku. Wa in ada'tumuhum, idan kuka bi su, innakum la mushrikuna, ko kun zama masu tarayya da su kenan a cikin ayyukan da suke yi. Na'am.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Yanzu wanda yake matacce, wato kafiri ko kuma batacce, Fa ahyaynahu, muka raya shi da imani, muka ba shi kuma ilimi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske na yaƙini, yamshi bihi fin nas, da yake tafiya a cikin hasken nan tsakanin mutane, kamar masaluhu fi zulmat, ya zama kwatankwacin wanda yake cikin duhun kafirci, laisa bi kharijin minha, ba kuma zai fita daga wannan ainihin duhun ba. Kazalika zayyana lil kafirina, haka nan aka ƙawata wa kafirai ma kanu ya'malu, abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci ko kuma aikin sabo.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Haka nan kamar yadda muka sanya fasikai a Makka, su ne manyanta, manyan Makka, haka nan muka sanya a kowace alƙarya ko kwa cikin kowace al'umma za ka samu akabira mujrimiha, manya su ne masu suka fi kowa jarima ta su ne suka fi kowa aikin sabo, liyan fiha, dan su yi makirci a cikin al'ummar da tare mutane a wurin addinin Allah. Wa ma yamkuruna, ba kowa suke wa makirci ba, illa bi anfusihim, sai kawunan su, wa ma yashkuruna, amma su ba san haka ba. Na'am.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Idan ayoyin Allah ta zai kewa manya-manyan kafiran Makka kamar Abu Jahil ko Walidu dan Mugira ko shauransu, idan wata aya ta zo musu, ayan nan kuma tana nuna gaskiyar Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qalu, sai su ce lan numina, ba za mu ba da gaskiya ba, ko har abada ma mu ba za mu ba da gaskiya ba, hatta nuta misla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu kwatankwacin abin da aka ba wa manzannin Allah. Mu ma Allah ya yi mana wahayi mana. Ko mu ba mutane ba ne.
Allahu akbar.
To Allahu a'lam, sai dai su ba sani ba, Allah shi ya san haisu ya alu risalatahu, inda zai ba da annabcinsa ko manzancinsa. Ai ba kowa ba ne, ba sai zaɓaɓɓe ba, zaɓaɓɓu su ake ba wahayi. Kowane kara zumi, kowane kwaca man gobe ake ba wa, ake ba wa zaɓaɓɓu ne, sai wanda Allah ya zaɓa.
Allahu akbar.
Yusibu allazina ajramu sagharu, kaskanci zai samu waɗanda suka yi zalunci ko ainihin waɗanda suka yi jarima, muguwan magana, inda Allah, wato za su samu kaskanci a wajen Ubangiji, wa azabun shadid, da azaba mai tsanani, bima kanu yamkuruna, da abin da suka kasance suna aikatawa na makirce makirce. To.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا هرجا كأنما يصعد في السماء.
To,
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
wanda Allah ta'ala ya nufin shiryar da shi, ya shira sadrahu lil islam, Allah sai ya haskaka kirjinsa ga karɓar musulunci. Allah ka haskaka kirjinsa. Wa man yurid an yudilla, wanda Allah ya yi nufin batar da shi, ya ɗan sadrahu dayiqa, sai ya sa kirjinsa mai kunci, kuntatacce, duk abin da aka faɗa na gaskiya sai ya ji shi ba a karɓa. Kazalika yaj'alu Allahu ar-rijsa, haka nan Allah yake sanya azaba da taɓewa alal ladzina la yu'minu, ga waɗanda ba sa yin imani.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wannan Musuluncin ko kuma wannan alqur'ani siratu rabbik, tafarkin Ubangijinka ne wanda Allah ya yarda da shi, mustaqima, wanda yake tafarki ne kuma miƙaƙƙe, babu karkata a cikinsa. Qad fassalna al-ayat, hakika mun bayyana, mun rarrabe ayoyi mai shiryarwa akan gaskiya, da qaumin yazakkaruna, ga mutanen da suke wa'azantuwa. Na'am.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Masu bin gaskiya darus salami, gidan aminci, wato gidan liyafar Allah, gidan masaukin bakin Allah shine darus salam. Lahum, ya tabbata gare su, Allah ka samu na da inda rabbihim, ga ubangijinsu, wa huwa waliyuhum, shine majibincin al'amarinsu ko shine mataimakinsu, bima kanu, saboda abin da suka kasance ya amalu na suna aikatawa na ayyuka na gari. To.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. النار مثويكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Tuna yayin da Allah ta'ala zai tattara halitta jami'an baki ɗaya, sannan ya ce, ya ma'asharar jinni, ya ku jama'ar shaidanu, qad istakthartum min al-insi, lallai kun yawaita batar da mutane, lallai sun yawaita batar da mutane. Wa qala awliya'uhum, wato waɗanda suka bi su kuma sai su min al-insi, daga mutanen, sai su faɗa ta hasuran dan ganin cewa asara ta same su kullum, ga abin da za su ce: rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Ubangijinmu, shashinmu ya ji daɗi da shashi, aljannu sun ji daɗi mun bi su, mu kuma mun ji daɗin bin soye-soyen zuciya, sun ji daɗin mun bi su, mu kuma mun ji daɗin wato ainihin bin soye-soyen zuciya. Wa balagana ajaluna allazi ajjalta, sannan muka isa ajalinmu wanda ka iyakance ga mutuwar mu lana gare mu. To kala Ubangiji ya ce, to shikenan, ga abin da suka faɗa. Me yasa suke faɗan wannan? Wai neman a cece su.
Suke faɗin hakikar gaskiya.
Shi ne faɗan hakikar gaskiya, zaton cewa wannan magana ta gaskiya za ta cece su.
Allahu akbar.
To amma ga amsar da aka ba su, sai Ubangiji ya ce musu, annaru maswaakum, wuta dai ai ita ce makomarku, da ku da aljannan, da wanda kuka ji daɗin da wanda aka ji daɗin da su, duk dai wuta ita ce makomarku. Annaru maswaakum khalidina fiha, za ku dawwama a cikin ta, illa ma sha Allah, sai dai lokacin da Allah ya nufin za a fitar da ku, wato lokacin da ake fitar da su su je su shawo ruwan mugunya, shine abin da ake nufi, shine fitar kun ba wai ni fitar wata iri ce, ai ruwan mugunya za su je su shawo.
Fitar ma su yi wata iri ce? Subhanallah.
Inna rabbaka, hakika Ubangijinka, hakimu, mai hikima ne a cikin komai, alimun, masanin komai.
Buwayi.
To.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Haka nan, ji Ubangiji, nuwalli, muke biyar da ba'dhan zalimi na shashin azzalimai, ba'dan, ya bi shashi, wato da mai rudi da wanda za a ruɗa, bima kanu, da abin da suka kasance, yaksibuna, suna ruruta na kafirci da kuma miyagun sako.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Na'am. Na'am.
قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا
Na'am.
وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah ta'ala zai ce ya ma'asharal jinni, ya ku jama'ar aljannu da ya ku jama'ar mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni daga cikinku ba su zo muku ba ne? To nan Allah ya ce minkum, daga cikinku, amma ya san a cikin aljannu ba rasuli.
Na'am. Na'am.
To amma Ubangiji nan ya ce minkum.
Allahu akbar.
Kuma sai da ya ce ma'asharar jinsi wal jin, ma'asharar jinni wal insi, aljannun ma ya fara faɗa. To suwaye abin da Allah yake nufi na manzannin aljannu? Waɗanda suke jin maganar mursalai su je su kai wa aljannu, kamar inda aka kamar abin da yake cikin suratul jin. Inna sami'na qur'anan ajaba.
Na'am. Ajaba.
Yawa, to waɗannan su ne kamar masaukin manzanni daga cikin su.
Na'am. Na'am.
To shine ya ce yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum, suna ainihin gargaɗin ku, liqa a yaumikum, ku kiyayi gamuwar ku da wannan rana. Qalu shahidna ala anfusina, mun shaidawa kanmu wato cewa an isar mana. Wa garratkumul hayatud dunya, suka ce kuma sun shaida cewa rayuwar duniya ita ce ta ruɗe su, shi yasa ba su imani ba. Wa shaidu, suka kafa shaida, ala anfusihim, akan kansu da kansu, annahum kanu kafirin, cewa su sun kasance kafirai a duniya.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Zalika, wato aiken manzanni abin da ya kawo shi, allam yakun rabbuka, dan Ubangijinka ba zai yi azaba, muhlikal qura, ba zai halakar da alƙarya, bi zulmin, da ainihin wani zalunci da ta aikata shi ba, wa ahluha, alhali ka mutanen alƙaryar, gafiluna, marafkana ne, Allah bai rigaya ya aika musu manzanni ba. Wato Allah ba zai halakar da mutane ba sai ya aiki manzo kunji, a nan ne halaka take.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Dukkanin masu yin aiki da da'a ko kuma masu yin aiki da ainihin sako, to kowanne yana da darajatin masauki. Masaukin masu da'a yana nan, shine sai ta yin sama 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 a duniya, sama a lahira. Masaukin kuma waɗanda ba su ba suka yi kafirci ko suka samu Allah, su kuma sai ta yin ƙasa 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 a duniya, ƙasa a lahira. To shi ne kar to shi ne ya ce wato kowa yana da darajoji, kowanne yana da masauki. Masu da'a suna da masauki, masu sabo suna da masauki, kowanne min ma'amilu, daga abin da suka aikata. Wa ma rabbuka bi gafilin, Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne, amma ya amalun, aburan abin da suke aikatawa. Ballan tana ka ce ne sabo zai manta ya rubuta min kyakkyawan aiki, ko kuma ka ce in ya na yi kyakkyawan aiki zai manta ko ya rubuta mun sabo. Allah ba haka yake ba. To.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
To, Ubangiji ya ce wa rabbukal ganiyyu, Ubangijinka mawadaci ne, anil ibada, aburan bayi, wa ibada ta da ibadar tasu. Allah mai zai da bayi, mai wace buƙata yake a wurin bayi, ko wace buƙata yake a wurin ibada ta. Dur rahmati, shine mai ainihin rahama isasshiya. In ya sha, in ya so, yuzhibkum, sai ya tafiyar da ku, sai ya tafiyar da ku, wa yastakhlif, ya ainihin mayar da ma ya sha'u, abin da yake so, min ba'dikum, bayan ya tafiyar da ku ne, cika duniyar da birrai. Duniyar wace ce ta sace, ko cika ta da alhanzir, ko kuma cika ta da zakaru. Wane ne zai tambayi ce dan mai kai haka? Da ɗaya ne a wurinsa. To, inna ma tu aduna.
Hakika abin da ake alkawarta muku la'atin, mai zuwa ne, la mahalata, babu.
كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
To mu je.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Kamar yadda ya fare ku min zurriyati qaumin, daga zurriyar waɗansu mutane da ya tafiyar da su. Wa inna ma tu'aduna, hakika abin da ake alkawarta muku, la'atin, mai zuwa ne, la mahalata, ba makawa. Wa ma antum bi mu'jizina, ko ba masu tserewa Allah ba ne, wato idan ya neme ku to.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير.
Sai ne ya ku mutane
إنه لا يفلح الظالمون.
Sai ne ya ku mutane, ku yi aiki alama kanatikum, a bisa abin da kuka iya ko abin da yake gwargwadon da'a wato za ku iya. Inni amilun, ni ma zan yi aiki akan halina. Fa sawfa ta'lamuna, sannu za ku yi sani, man takunu lahu aqibatu dar, wanda kyakkyawan aqiba za ta zamo gare shi a nan duniya hatta a gidan lahira. Innahu la yuflihu zalimun. Sai dai abin da aka sani ne cewa duk wanda yake azzalimi to ba yanda za a kuma ce ya samu rabo.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
وجعلوا أي مشركي مشرك العربي مشركان larabawa sun sanya lillahi ga Ubangiji mimma zara'a, daga abin da ya halitta, min alharsi, na daga amfanin gona, wal an'ami, da dabbobin ni'ima, sun sanya nasiban, wani rabo wato da suke juyar da shi ya zuwa baki, wato ainihin kafirai yan uwansu ko miskinai. Faƙalu, suka ce, haza lillah, wannan ne na Allah, bi za'amihim, dariyawa ta su, wa haza, wannan kuma iri kaza shine na Allah. Kuma an tashi ba Allah irin sai a bashi adana, ya ce nasa ne wannan, na Allah ne. Wa haza, wannan kuma li shuraka'ina, shi kuma na gumakan mu ne. To ga inda zaluncin nasu zai bayyana. Fama kana li shuraka'ihim, abin da yake an ware shi an ce na gumaka ne, to wala yasil ila Allah, ba za a fitar da shi a sa cikin na Allah ba, saboda ana ganin ya fi ƙarfin ya shiga cikin na Allah. Wa ma kana lillah, amma wanda aka ce na Allah ne, to wa huwa yasilu ila shuraka'i, shi sai a mika gumaka shi. Sa ma ya Ubangiji ce tir da abin da suke hukuntawa. To.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Kazalika, haka nan wato zayyana li kasirin min al-mushrikina qatl auladihim shuraka'u, sharikan wato mushrikai su ne shaidanin mushrikai, sun ƙawata musu ne, sun ƙawata musu cewa su kashe 'ya'yansu ba dan komai ba, liyarudduhum, dan su halakar da su, waliyulbisu alaihim dinahum, su caɓa musu addinin su ya zama caɓaɓɓe. Walau sha Allah, da Allah ya so, ma fa'aluhu, da su aikata shi ba. Fazarhum, ƙyale su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira suke dangana shi ga Allah.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Wa qalu, suka ce, wato hadhihi an'amun, wannan dabbobi ne, wa harsun, kuma wannan amfanin gona, hijirun, haramun ne, tsararre ne, ba za a yi abu kaza da shi ba sai abu kaza. La yad'amuha illa man nasha, ba wanda zai ci wannan dabbobin ko wannan irin amfanin gona sai wanda muke so. Bi za'amihim, dariyawa tasu. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, ga wata dabbobin kuma an ce to bayanta haramun ne, wato ba za a dora mata kaya ba. Wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alaiha, da waɗansu dabbobin kuma za a yanka ta ita kuma to kar ba a ambaci sunan Allah, ba da sunan Allah za a yanka ta ba. Wannan kurin iftira'an alaihi, saboda kirkirar ƙarya ga Ubangiji. Sai yajzihim, da sannu Allah zai saka musu, bima kanu yaftaruna, da abin da suka kasance suna yi wa Allah ƙarya, suna kirkira, suna dangana ta ga Allah.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Duk dai ƙarya ga. Sun faɗa sun ce abin da yake cikin waɗannan dabbobi duk ana bararraba su ne. Waɗannan dabbobi iri kaza, kamar sawa'ibu, kamar baha'iru, to khalisatun, wannan wato keɓantacciya ce ne zukurina, ga mazan mu, mata kar su ci wannan. Wa muharramun ala azwajina, an haramta su akan matan mu. Wa in yakun maitatan, amma idan mushe ne, to fa hum fihi shuraka, na wannan na kowa da kowa ne, saboda mushe shine kamar yafi komai tsarki a wurin su. Sayajzihim Allah, da sannu Allah zai saka musu wasfahu, sifan nan tasu da suke sifanta abubuwa, su haramta wannan, su halatta wannan, su haramta wannan wancan. Innahu, hakika Ubangiji, Hakim, mai hikima ne a cikin komai, alimun, masani ne da komai. Na'am.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Wannan wato akwai wata kasuwar Ukaza, to akwai wani wuri wanda duk shekara sai an samu yaro kamar ɗan shekara 10 ko 11, a caɓa wa doki ado, a caɓa masa ado yara, a kama hannunsa haka a ɗaure a baya a kan doki za a ɗora shi, a rufe masa ido, a tafi da shi, ana kaɗe kaɗe, a tafi da shi, kashe shi ba za a yi kurin. A je kurin yaro ƙarami bai ci ba bai sha ba, sai kurin a sa takobi a ina kan dokin za a kirde masa kai, an sai faɗo gangan jikin ya faɗo, shi kenan wai an yi wa hukunci ina ne an masa.
Wato an yi tsafi.
An yi tsafi. To shine Ubangiji ya faɗi wannan. Shine Ubangiji yake cewa wato ainihin qad khasira allazina qatalu auladahum, hakika waɗanda suka kashe ƴaƴansu safhan da jahilci, bi gairi ilmi, ba tare da wani ilmi ba, to sun tafi. Wa harramu ma razaqahumullah, suka ainihin haramta wa kansu abin da Ubangiji ya arzuta su tira'an Allah, wato saboda yi wa Allah ƙarya kurin. Qaddallu, hakika sun bata, wa ma kanu muhtadina, bis kasance wato shiryayyu ba.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع.
مختلفا نكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah ta'ala maɗaukakin sarki shine ya halitta muku jannatin gonakai ma'arushatin bugaggu ko kuma masu tsiro wa gairi ma'arushatin da waɗansu bugaggu. Shine ya halitta muku nakhla, wato dabiniya, wa zar'a da tsiro iri-iri, mukhtalifan aklu ko uklu, wanda yake cinsa wato yana sassaɓawa. Shine ya halitta muku zaitun, shine ya halitta muku ruman mutashabihan mai kama da juna tsire-tsiren ko a ganyensu, wa ghairu mutashabih da wani wanda yake masu kama da juna. Kulu min samare, ku ci daga 'ya'yan itatuwansa, idza asmara, idan yayi 'ya'ya, wa atu haqqa, ku ba da haƙƙinsa yawma hasade, ranar girbe shi ko ko ranar yanke shi.
Na'am.
Saboda ranar ake ba da zakka.
Ko gero ne ko dawa ko
Ko gero ne ko dawa ko mene ne. Wannan za ka yanka ka wuce zakka.
Ashe munan karkara ya ne sha'anin zakka.
Ha?
Ana sabawa kenan ko?
Sabawa kai. Ranar dai da Allah ya ce ke na yau masu nan da kai yanka nan sai ka ware.
Allah. Allah. Kuma yanzu aka wani gidan yana nan har yanzu ɗin nan yana a cikin bushiya, ba a ɗaure shi ba, ba har yanzu.
To ai abin da ya kamata ne ranar da mutum ya yi girbi.
Allahu akbar.
Girbi abin da za ka lura ranar girbi daban, ranar yanka daban. Ko kuma a ce ranar ɗauri daban. To ranar ɗauri dai ake yi.
Na'am.
Amma kuma ba a ce kai ta ajiye abin shekarar ta yi amfanin gonan ya samu ka girbe shi ka bashi shum. Kai baka ba ma za ka bashi shum din, to da hakkin Allah.
Ka ajiye naka.
Ka je ka ɓoye ɓoye. Ka je ka mutu. Ba can kuma ka ci ba. To rufe rufe har yau. Je mutu bai ci ba.
Bai huɗu.
To yaushe ne ranar ɗaurin? Ranar ɗaurin? Ranar ɗaurin dai ya nuna an girbe shi, ranar ɗauri ta zo. A wurin Allah ranar ɗauri ta zo. A wurin mutane ne ranar ɗauri ba ta zo ba sai ranar da suke so. Amma duk abin da mutum zai yi, ai gwamma ya gaggauta fidda hakkin Ubangiji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi ne fa alheri. Ai muna yi wa Allah butulci, Allah ne ya sauwaƙe mana. Ubangiji ya ba mu abin nan kai ba ƙoƙarin ba. Ya ta zubo mana da ruwa, abin ya fito. Mutum ya tafi da ɗan abu ƙanƙani a ƙoƙo, ka gan shi na dawowa da mota. Amma duk da haka alkai wa Allah ganin ƙyale.
Allahu akbar.
Gashi Allah ya sauwaƙe.
ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
To kadda ku yi barna a cikin ciyarwa, ma'ana barna a cikin ciyarwa ita ce ciyarwa a cikin sako. Innahu hakika Ubangiji la yuhibbul musrifina, baya yadda da masu barna, wato bai yadda da barna ba kuma baya yadda da mabarnata. Na'am.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Hakanan Allah ta'ala ya halatta muku daga dabbobin ni'ima hamula, wato salihatun lil hamli, dabbobin da suke salihai dan su ɗau kayan ku, kamar raƙumi, raƙuma manya-manya. Wa farshen, haka nan ya halatta muku dabbobin da ba na ɗaukan kaya ba ne.
Kulu mimma razaqakum Allah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi wato ainihin kawace kawacen shaytan, innahu lakum aduwwun, shi shaytan maki ne gare ku, mubinin, wanda yake mai bayyana wa kiyayya gare ku. Na'am.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Allah ya halatta muku samaniyata azwajin, dangogi takwas, shine ya ce min abba'an isnaini, daga ainihin abba'an akwai dangi biyu, zakarun wa unsa. Wa min al-ma'az isnaini, daga awaki kuma akwai dangi biyu, wato shi ma mace da namiji. Qul azzakaraini ce ne yalla wato ainihin wato azzakaraini mazan harrama Allah ya haramta muku da kuke ja ya haramta kaza, amil kunsayaini ko ko matan daga cikin su, amma shtamalat alaihi arhamul unsayaini, ko ainihin abin da ya wato duk abin da mahaifar unsayaini matan ta tara shine Allah ya haramta muku. Nabbi'uni, ku bani labari, bi ilmi, da ba da labari na ainihin ilimi, in kuntum sadiqina, idan kun kasance magaskata ne ko a cikin cewa an haramta kaza, an haramta kaza. To.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
To ragowar takwas kenan. Haka
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya halatta muku naini guda biyu, min al-baqari, min al-ibli, daga ainihin raƙumi, haka nan iri biyu daga saniya. Ce dai da su azzakarai ne mazan Allah ya haramta ko ko matan, ko abin da ainihin arhamul unsayaini, wato ainihin mahaifar matan ta tara, shi aka haramta. Am kuntum shuhada, ko kuma ku shaidu ne kuna nan, iz wasakumullahu bihadha, yayin da Allah ta'ala ya muku wannan wasici da wannan haramci na ƙarya da kuke faɗa. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, wa ba wani wanda ya fi ƙarya kwatankwacin wanda ya ƙarya ya dangana ta ga Allah ta'ala madaukakin sarki, to wannan shine ya fi kowa ƙarya. Ya yi ta ne liyudillan nas, dan ya ƙatar da mutane bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shirya mutanen da suke azzalimai.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To ce ne da su ni ban samu wani abin a cikin abin da aka yi wa min wahayi, ban samu wani abin da yake haramun a ga mutumin da zai ci wannan abun ba, sai dai idan abin ya zama mataccen abu, ko kwa jini wanda yake mabi wuka, to ko kuma naman alhanzir, Domin naman sarisun wato haramun ne, ko kuma fasikanci, wato uhillal gairillah, wani abin da aka yanka ba dan Allah ba, kamar abin da aka yanka wa gunki ko aka yanka wa jangare ko sarkin rafi ko na kada. Famunul dirra ghaira baghin, wanda ya bukatu da cin abin da aka haramta ba tare da nufin zalunci ba, ba kuma tare da ƙetare iyaka ba, larura ce ta sa shi ya ci, to fa inna Allah, hakika Ubangiji ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai yawan jin kai ne. Na'am.